Masu kallonmu da sauraronmu, kada a sha'afa, ana kallon wannan shiri ne da sauraronsa ta talabijin ɗin Rahama da kuma gidan rediyon Rahama mita 97.3 a zango na FM. Honorable, mun dawo, za kuma mu ɗora.
To, bismillah, alhamdulillah.
Na yi wa masu kallon mu alkawarin cewa da zarar mun dawo za mu kalli matsayi da kujerar da ka samu a fadar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na babban mai taimaka masa kan harkokin majalisar ƙasa. Duba da irin yadda ka zauna a majalisar, watakila wannan aka kalla aka baka wannan kujera. Ka taka irin rawar da za ka iya takawa. Duk da haka dai a wancan lokaci in ka kalla za ka ga fadar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da majalisar abubuwa ba su yadda ake buƙata ba sosai. Amma wannan karo majalisa ta tara ana ganin kamar an sami sauyi, tun da abin nan ne da Bahaushe yake cewa wai tuwo na maina. Ana ganin majalisar sukan ba wa fadar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari haɗin kai da abin da ya zo yakan wuce. Ban sani ba ko akwai wani kallo da kai na ɗorewar hakan ko kuma sha'ani ne na siyasa da buƙata wani lokaci watakila tana iya sauya zani. Ban san da me za ka gaya masu kallonmu da saurare ba a wannan lokaci.
To, alhamdulillahi, wali ina ganin a matsayina na wanda na zauna a majalisa shekara 12, kuma zan ce mu shekara 12 da muka zauna, mun zauna ne a matsayin adawa, defense, kariya muke yi.
Kullum.
Kullum kare mutanenmu muke yi, domin gwamnatin ba tamu ba ce kuma ba daidai take da manufar da muke kallon ya kamata a ce ta tafi ba. Gwamnati ce da muka yadda a wannan lokacin ta yi mana illa a tattalin arziki, ta yi mana illa a matsayin ilimi, ta yi mana illa a matsayin harkar kuɗi a ƙasa, yadda ake rabon tattalin arzikin ƙasa muna ganin akwai gyara da sauran batutuwa wanda muke kallon ba mu gamsu ba. Saboda haka kullum gwamnatin ta kawo abinta muna ƙoƙarin taka birki da ƙoƙarin ƙididdigewa mu ga cewa me alaƙar wannan abun da mutanenmu, me alaƙar wannan abun da addininmu, al'ummarmu. Haka muka yi shekara 12 mu muka gama. Waccan gwamnati da ta zo, waccan majalisa da ta zo, ita kuma Allah cikin ikonsa akwai ɗan saɓani a yanda shugabanni suka zama. Bana goyon bayan fadar shugaban ƙasa dama a wannan lokacin ni ta shiga cikin tarkacen wa zai zama ɗan majalisa, a shugaban majalisa, don na san hatsarin da za a haɗu da shi.
A majalisa ta takwas kenan?
Da majalisa ta takwas. Kuma na yi tsokaci na faɗa. Kuma alhamdulillahi irin abubuwan da na yi hasashen zai faru da irin yadda na yi magana ya taimaka wajen bani mai ba da shawara a kan harkokin majalisar. Abin da na yi hange kuma na farfaɗawa masu ruwa da tsaki a wannan lokacin, hakan ce ta faru a zaɓen, kuma har shugaban ƙasa ya yanke shawarar bani wannan matsayin. Abin da zai faru ya riga ya faru, wacce majalisa ta fice. Abin da nake so a ce, wato na ƙi jinin rikicin, ba na son sa a wannan lokacin.
A baya kenan.
Kwarai da gaske, domin fuska biyu ce. Mun sha wahala akan mulkin nan ya dawo arewa. Mun sha wahala akan mulkin nan ya dawo hannun Muhammadu ko Abubakar ko Umaru. Mun sha wahala mu canza wancan tsarin. Duk lokacin da ɗayanmu ya ba da abubuwan da suka faru, kana gani wali da ranar da sai da ta kai mu haurafa majalisa muka yi ana sa mana tear gas. Dan dai mu samu a yi zaɓe. To duk ya fice. Don haka an shigo da wani shaƙiyanci a mulkin Najeriya wanda ba shi, shine karɓa-karɓa. Kudu za ta yi, arewa za ta yi. Ba ma wai arewa da kudu ba, shiyoyi shida. Ba shi a cikin tsarin mulki. Amma haka kawai an tsaro wani tsari don a ci zalin Bahaushe ko mu. To ba yadda za ka yi. Abin da ya sa ba ma so a samu waccan rigima a waccan majalisar muke ta cewa kar a yi, kar a yi. Lokaci ba jiran mu zai yi ba. An yi mana ɓarna da yawa, ya za mu gyara wannan ɓarnar? An yi mana ɓarna a wajen gyaran bankuna a ƙasar nan. Malam Umar ya zo yana ƙoƙarin gyarawa, lamari ya wargaje. Allah bai ba shi iko ba.
An kai ga banki, manyan bankuna 20 da wani abu a ƙasar nan, babu Bahaushe, babu ɗan Arewa a shugabanninsa. Harkar hada-hadan man fetur da ake yi a wannan lokacin, neman kakkaɓe hannunmu ake yi. Harkar masana'antu babu mu. An yi wutar lantarki an yanke, ba a ba mu ba. Ma'aikata, ɗaukar ma'aikata da rabon mukami a gwamnatin tarayyar Najeriya isa huɗu ina gabatarwa da ƙuduri a majalisa akan yadda ake ɗaukar ma'aikata. Da sanda Ali Madaki shi ma na san ya gabatar da su. An yi a baya, haka muka ringa yi da waɗanda ma muka janyo korarsu ma daga aikin saboda irin wannan rigimar. Don haka tun da shugaban ƙasa Buhari ya zo shi, duk abin da zai janyo dawo da hannun agogo baya, kawai mu yi ƙoƙarin ɓarnan nan da aka yi mana shekara 16, ya za a yi a yi maganinta a cikin wannan shekara 8. Mu fito da program da tsare-tsare wanda mutane za su ce madalla. Ita kuma wannan illar wannan shekara 8 ɗin, shekara 6 ake yi. Shekarar farko ka shigo baka ma fahimci yadda abin yake ba.
Al'amura suke ba.
Shekarar ƙarshe kana rigimar zaɓe.
An tafi neman buƙata.
Haka waccan shekara ita ma rikici. Wa za ka sa ya gaje ka? Don haka duk wanda ya ce a yi rigima a wannan lokacin, wanda suka fi matsawa a yi rigima abokanan rigimar al'ummarmu ne tun asalin tun wurin baguri. Lokaci yana tahowa za mu fito mu fassara waccan ma rigimar da aka yi da yanda aka samu aka ƙirƙire ta don a yi mana tarnaƙi. Federaliya muke yi, tsarin ƙasa ce, gwagwarmaya ce, kowa ya zai iya ciye da al'ummarsa gaba. Sai na janyo ka zan yi gaba, sai na turo ka zan yi gaba. Haka kawai aka sa mana rigima. Allah Subhanahu wa ta'ala, mutanen Najeriya sun roƙi Allah ya canza musu wannan yanayin a masallatai, sun yi kunuti, sun yi me, sun yi me, damuwa ta yi yawa. Allah ya kawo mana sauyi da ba a taɓa yi ba a ƙasar nan. Allah ya bawa Muhammadu shugaban ƙasa, Allah ya bawa Abubakar Senate President daga Kwara, Allah ya bawa Dogara daga Bauchi, SSG daga Adamawa. Amma muka kasa zama mai tsarin da za mu rori wannan abin da Allah ya mana. Mu da muka roƙi Allah abu ɗaya, shugaban ƙasa, amma Allah ya tattara ya ba mu ma guda biyan gaba ɗaya.
Duk i turo su yankin.
Duk ya turo su, ku arewa, ku aka cuta, ku aka azabtar, ku kuka yi ta addu'a, ku kuka yi ta me, to ku je kuma ga yadda za ku yi. Muka zo muka yi rikici a tsakani, aka lalata. To ta fice. Yanzu Allah ya taimaka, shugaban ƙasa da jam'iyyar APC sun samu majalisa, sun samu wajen dattijai. Allah ya sa dattijai su iya kai niƙa.
Tuwo na dai mai na ɗin dai kenan.
Allah ya sa dattijai su iya kai niƙa.
Ah, ban Kamar ya su iya kai niƙa.
Kawai dai mu ci gaba. Muna fata da alkhairi, Allah ya sa su sauke nauyin da ke kansu. Kawai shi kenan. Muna fata.
Ba wani hasashe da kai duba da wancan matsayi da ka riƙe.
Hasashe wato majalisa wato Ita majalisa, ina gaya maka, tana da wuyar al'amari. Yanzu wannan policy din nawaye ne na rufe boda? Ba policyn gwamnatin jam'iyyar APC ba ne, Muhammadu Buhari? Ka gane? Mutane ba su fahimci majalisa ba. Ita ƙirƙirar tafa da aka yi, doctrine ne na separation of power, wato tsari ne na rabon iko a ƙasa. Su suna da iko, saboda haka suna da alaƙa da mutane kai tsaye. Ɓangaren zartarwa ma suna da nasu, shari'a tana da nata. Kowa ƙoƙari yake ya kare nasa, inda in ya koma wajen mutane ya gaya musu. Yau ɗan majalisar da wakilai na Kaita Jibiya, Sada Soli, ɗan jam'iyyar APC, shine ya gabatar da ƙuduri na suka a kan policy ɗin da gwamnatin APC ta kawo. Saboda me? Saboda ya ga alamar mutanensa ba su goyi baya ba. Ɗan majalisar Daura shi ma, saboda ya ga ga yanda mutanensa suke, ya fito ya soka. Saboda haka zancen majalisa, wani mutum ya ce wai za su je su haɗe da executive, mu ba za mu yi magana ba. Amma roƙon da muke yi, Allah cikin ikonsa, tun da yanzu a cikin wannan lokaci a yi gaggawar aiwatar da ayyuka waɗanda za su taimake mu, saboda gobe ba mu san me zai zo ya faru a ƙasar ba. Mu ne za mu ci gaba ko kuma su ne?
Na'am. To bari mu kalli batun matsaloli da suke addabar yankin arewacin ƙasar nan, munan kenan.
Musamman sha'anin tsaro da batun sace-sacen yara, da kuma kowane lokaci aka tashi zaka ji an ce sha'anin bara ya fi ƙamari a wannan yanki namu. To mu mutanen arewan ina muka dosa ne wai?
To ina ganin muna cikin hatsari ƙwarai da gaske gaskiya. Shugabancinmu yana da rauni, mabiya kuma gaskiyar magana akwai raunin biyayya. Ban san me yake damun al'ummarmu ba. Wato in ka kula duk wannan rigingimun da ake yi na siyasa a nan arewacin Najeriya suke. Yanzu Yarabawa ga baki ɗayansu a dunkule suna da ajanda, PDP kake ko APC kake, gwamnoninsu suna da ajanda. Ba wata rigima ko wata hayaniya. Kowa zai je ya nemi abin da yake so, amma babu hayaniya. Tsakaninka da Allah, a cikin jihohi shida na Yarabawa, yaushe kaga an je ana amfani da makamai ana rigingimu a cikin shekaru wayannan shekaru? An yi zaɓe an manta, sun ci gaba, babu wani rikici. Wanda zai haƙura ya haƙura, wanda ba zai haƙura ba. Amma mu rashin haƙuri, rashin yadda da Allah, zalunci ƙarara ya dawo ya yi katutu a wajen arewacin Najeriya, wajen musulmi. Darasi ya zo bayan addu'a, mun roƙi Allah, Allah ya ka ba mu wannan dama, amma mun zama kamar cin kwan makauniya. Astaghfirullah alaihi azim. Maimakon mu zauna mu lura da waɗannan abubuwa da suke damun mu, amma har yanzu nan haka rigingimu da tashin hankali a tsakanin gwamnatocinmu da ya hana ma a iya zama a aiwatar da wani abu ya yi yawa. Misali, na gaya maka yanzu ƙasar Ibo ga baki ɗayansu kwanan nan suka zo su wajen shugaba Muhammadu Buhari, a dunkule gwamnonin suka je gabansa suka tsaya suka roƙe shi, suka kuma gaya musu ba kuma abin da ya haɗa su da shi. Ya ƙasa suka yi, ba su koma gida ba sai da aka tabbatar da gyaran airport ɗin Enugu, aka yi approving kuɗin da sauran abubuwa da suka samu a tsakaninsu. Yarabawa kwanakin baya kana kallon su a dunkule suka je su da sarakunansu wajen shugaban ƙasa suka kulla ƙofa, an tambaye ka me aka yi baka sani ba. Yau 'yan South South su da suka ci waccan gwamnatin, dama su ba su da matsala, sun ci waccan gwamnatin kuma kuɗaɗe da yake zuwa wajen su alhamdulillahi. Amma mu nan mun tsaya rigima tun daga birnin Kebbi. Duk rigingimun da aka yi a zaɓen fidda gwani a arewacin Najeriya aka yi shi. Duk rigingimar makami, wannan ya saru wannan, wannan ya ƙi haƙura, wannan ya fauta, wannan ya yi kaza, wannan ya yi kaza, a wajen musulmi Bahaushe a nan aka yi shi. An fitar da ƙididdiga, talauci a arewacin Najeriya yake. Soludo ɗin nan shine ya je shi ya gabatar da takarda, ya ce arewacin Najeriya, ya fitar da ƙididdiga na talaucin arewacin Najeriya. Majalisar Ɗinkin Duniya da UNICEF sun yarda cewa akwai talauci a Najeriya nan. Tashin hankalin nan da kake faɗa na kaiwa da kawowa, duk an yi hasashensa
tun kafin ya
Tun kafin ya faru. Ka duba report ɗin da aka fitar cewa Najeriya ta wargaje 2015, ina nan da report ɗin. Da ma wani report ɗin da ɓangarorin security na America suka fitar, ina da shi, suka yi hasashen aukuwar irin waɗannan abubuwan. Amma ga baki ɗaya waɗanda suke gwamnati a arewacin Najeriya, abin da suka iya kawai shine wannan yana rigima da wannan, in ka gaisa da wannan ma ka yi laifi, sai ki ce ba musulmi ba. Zalunci da fin ƙarfi da nuna isa da buri da gorin asali da nuna cewa dai mu ne din ya zo yana neman cinye mana lokaci ga baki ɗaya. Abin da ya kamata a ce mun yi ba mu yi ba. Duk ajanda in an ɗauko ta sai kaga an jeho fitina a cikin wannan ajanda ɗin, shikenan sai mu yi ƙoƙarin kashe wannan fitinar. Misali, ina ne zai bai arewacin Najeriya wuta a gyaran wuta da ake yi a Ajaokuta? Ga gwamnatin China ta ce ba ta shiga ba saboda ƙararraki da suke ciki. Ga fitintunu, gwamnan na minista ya fito da bakinsa ya ce ƙarya ne duk maganganun da aka faɗa shekara 4 a Ajaokuta, ba abin da aka yi.
Da Mambila.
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 Shikenan kuma 'yan arewacin Najeriya sun yi shiru fa. Gwamnonin arewacin Najeriya ba za su iya haɗuwa su iya aiwatarwa da wani abu ba.
Yau ɗin nan mu da muke yin siyasa, idan wannan PDP yake yi, wannan APC yake yi, ka je ka gaisa da ɗan jam'iyyar PDP, shikenan kai ka fitar da ka yi wani irin abu da ba shikenan ba. Ka rasa to ina musuluncin mutum. Ka shekara 10 da mutum, ba za ku iya zama kun yarda cewa akwai matsala ba mu zauna mun tattauna wannan abun ba. Kuma shikenan har yanzu 2023 ta taho, shikenan sai a ce to mulki ya koma cikin kudancin Najeriya, dama karɓa karɓa za mu yi. Ɗau! Allah ya sauka. Ci gaba.
To ai kace Allah ya sauka.
Eh.
Me ka hasaso ko ka hararo?
Rigima.
Ta siyasa?
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske.
To shine makomar arewan kenan?
A'a, mu dai, ni dai na san talakan arewacin Najeriya, talakan arewacin Najeriya cikin sauƙi abin da ya faru a 1999, haka kawai muna da yawan mutanenmu, muna da yanda za mu yi, muna da cikakkun mutane, muka ɗauki mulki muka ba da shi a araha, sai da aka zo aka mai da mu mutanen bara, aka mai da mu ba 'yan Najeriya ba, aka sa muka ringa kashe kanmu, aka yi mana tanajin tsiya a banki, aka yi mana tanajin tsiya a ilimi, aka fitar da manufofi wanda za su lalata mana tarbiyya, manufofi wanda za su lalata mana dukkanin wani mutunci da ke tsakaninmu, aka shigo aka raba kawunanmu, aka dasa gaba a tsakaninmu. Yanzu kuma ka zo kaka ce haka kawai a sake yin wannan. Mutanen nan da suke tasowa, yaran nan da suke tasowa, daga inda na fahimce su, wallahi wannan ƙaryar da mutane suke gani za su yi ta yaɗawa ko za su yi wasa da hankalin mutane, sun ɗan biya 'yan ƙananan mutane suna ba su kuɗi a social media duk wata, shikenan dan su riƙe mulki, billahi lazi kamanta. Za mu dawo da maganar Malam Aminu Kano, wallahi tallahi duk abin da mutum yake ganin zai yi ya ƙulla ya ware wai dan ya mulke mu cikin sauƙi a wannan Najeriya, Allah dai ya kai mu lokacin, muna da maganganu da za mu yi. Mun san sharrin da aka yi mana a cikin jam'iyyar APC masu irin wannan tunanin irinmu irinmu, kuma muna nan Allah zai raya mu.
Ai shine na ce a baya kana cikin sha'anin jagorancin ko shugabanci, yanzu kuma kana daga waje, watakila a ce ka fi kallon abubuwa musamman wanda suke taɓa shi talaka na ƙasa. Ba mafita kenan? Haka za a bari
Mafita naƙi. Ai wayo ya san naƙi. Ba dai gani suke za su tara kuɗi ba, za su je su yi mitin a Lagos, su dawo Abuja su zo su yi mitin, shikenan a zo a yi wa mutane talle. Mutanenmu saboda suna cikin yunwa ba su da kuɗi, an hana wanda za su iya cewa naƙi, an sa 'yan amshin shata, shikenan za a je abubuwa su zo su yiwu cikin sauƙi, shikenan a zo a mulke mu. Mu Najeriya an kakkaɓe hannunmu daga cikin yanda za a tafi da Najeriya. An yi identifying tun zaɓen 2019, an yi identifying wane da wane da wane, in kuka bar su magana suke yi ta ƙala Allahu ƙala Rasulu, magana suke yi ta arewa, to da ya za a kashe su, da ya za a raya wa'yancan, da ya za a kawo wannan, da ya za a kawo wannan, shikenan abubuwa su zo su tafi a haka. Ka manta wali, shiga wata magana.
To, honorable.
Ma ga wanda zai zo ya tunkare mu ya yi mana magana tukuna.
Asabar ɗin nan alƙalma tuni sun yi nisa, ana ta harhaɗa su akan sha'anin zaɓen da ake a jihar Kogi da Bayelsa. Rahotannin dai da suka iske mu cewa jam'iyyar taka ta APC mutane suna kallon kamar akwai tsari ko sha'ani irin na maguɗi. Ban san ko kana da ta cewa akan wannan.
Ni ban da ta cewa, ni dai bana goyon bayan fin ƙarfi da zalunci. Amma na tabbatar maka kamar in ka ɗauki Bayelsa, jam'iyyar APC tana da ƙarfi a Bayelsa saboda wasu dalilai. Wato wannan harka ta Najeriya za ta baka wahala, za ta baka dariya. Shi yasa idan mutane suna ta magana cewa wai ana hudda, kana hudda da wane, kai ba za ka yi hudda da wane ba, sai in ringa yin dariya. Yau su Feshan da yaranta ne suke goyon bayan ɗan jam'iyyar APC ɗinmu.
Akan ya samu nasara.
Akan ya samu nasara. Saboda haka bari zaɓen a gama ya fito.
To.
In ya fito to sai kuma a zo a yi magana. 'Yan Najeriya sai su auna cewa yanda muke yin zaɓe da alkawarin da muka yi wa 'yan Najeriya ɗaya ne.
To shikenan, bari mu kalli wannan batun tun da ka gangaro nan haka ba da misali da ita uwar gidan tsohon shugaban ƙasa Musamman akan batun nuna goyon baya ga ɗan jam'iyyar ta APC a waccan jiha don ya samu nasara. Kai ma wasu na kallon akwai kyakkyawar alaƙa tsakaninka da wasu gwamnoni na jam'iyyar PDP, jihar Sokoto, Zamfara da waɗansu jihohin.
Har Imo ma.
To.
Kwarai da gaske, har Ortom na Benue duk.
To ko akwai shirin sauyin sheƙa ne?
Ba wani shirin sauyin sheƙa. Mu ɗalibai ne na ilimi, mun san tauhidi, mun san tanaje-tanaje na me ya kamata ita wannan kalma ta APC ko PDP ta kasance. Ba wai magana ce ta gaba ba. Tambuwal da ake magana, rashin kunya ce ta sa waɗannan wanda ma suke maganar suke magana. Na san mutanen da suke neman Tambuwal ɗin yadda da su. Na san wanda ya tafi kwanansa 2 a Zamfara, kwana kusan 14 nan da suka fice a Bilatiri, ya ga gwamnan Zamfara. Na san me suka tattauna da gwamnan Zamfara. Kowaye ya san abin da nake cewa. Me yasa sai ni? Abin da yasa kaga suna wannan magana, wallahi sun san ba ruwana da wata PDP. In zan yi PDP tun wuri zan yi PDP. Wayannan din ba suna PDP ba, ina jam'iyyata, ina ANPP, Tambuwal yana PDP. Matawallen nan ba inda ba mu yawo da shi a duniya ba. America ne, China ne, Europe ne da sauransu. Abokina ne kud da kud. Har bedroom ɗinsa nake shiga. Emeka ba irin yadda ba mu buga da shi ba, yana yin PDP sa a wannan zaɓen nan na 2015. Mu muna APC ɗinmu, muna jam'iyyar mu. Kuma ka san duk zaluncin mutum dai ba zai ce irin yadda muka ringa magana a kan gwamnatin PDP da gwamnatin Goodluck ba, ya ce muna goya musu baya ba. Goya musu baya ba za ka ce haka ba, amma dukkaninsu da jam'iyyar su wannan lokacin muke yi. Wato ba wai wannan maganar ina yin PDP ba ne ko zan koma PDP ba, na ba ta cikin lissafi na. Amma maganar ita ce su suna kallon wato yaya za a yi Kawu duk masifa ya zamana mun tauye shi, ya koma ƙauyensu Sumaila a Ƙofar Gabas, baya iya zuwa ko ina, tunda suna ganin kawun nan gardi ne kawai, ya koma cikin mutanensa gardawa, don me zai shigo cikinmu? Kawun nan don me zai ringa iya yin yawo, ya iya samun yadda zai iya yi? Kawun nan ya fara haɗa kafaɗa da mu. Kuma da alama kawun nan da ake kallo, idan muka yi wasa fa, kamar Annabi Musa ne a gidan Fir'auna, shi zai kawo ƙarshen wannan zalunci da rashin arziki da rashin mutunci da suke mana a siyasa. Za mu buɗe ta ta zama waraka, transparent, open. Saboda haka ya za mu tare shi? Duk ƙofar duniya da za a tare mu an ɗauke ta. In na gaya maka, wallahi abin sai ya yi shocking ɗinka. Mutane abin da suke kallo, maganar ƙwace kujera, maganar ƙwace sanata, ita ce maganar kawai. Ta fice wannan. Ba abin da ba su yi mana ba. Amma wa makaru wa makarar lahi wallahu khairul makirin. Ku kun ce ba zan je majalisa ba, kun ce ba zan yi sanata ba. Na yadda na koma ma ba ma a gani na, amma hankalinsu a duniya Kawu. Da za su karanta ko a ga sake karanta musu iza ja'akal munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu yashhadu annaka rasulullah wallahu ya'lamu innal munafiqina la fasiqun. Kazibun, maƙaryata ne. Duk aya in za ta sauka tsoro suke ji, duk motsin Kawu kawai tsoro suke ji, Kawu kawai, wai Kawu. Wannan da suke cewa gardi, wannan da suke cewa na koma na yi shiru, su suka yi min, na ce ni ban ma san me suka yi min ba. Har yanzu ba wanda na taɓa cewa kai kake da laifi a duk abin da aka yi min. Amma a gidan rediyo zagi, a social media zagi, abin da suke so kawai shi kenan a daina magana ta. Na ji tsoro da na ga wannan abubuwan naka wallahi na WhatsApp, ai na Facebook, na ga irin maganganun da mutane suka yi. Na san mutanen Kano sun shirya.
To ai yanzu ka ba mu dama mu ɗauki Alabashi mu karanto waɗannan.
Shine abin da nake ce maka. Ni ba na sha'awa ba, kuma zan ba ni ba dan jam'iyyar, ba na jam'iyyar, ba dan jam'iyyar PDP ba ne. In zan yi jam'iyyar PDP 2015 da ya kamata in koma PDP. Abubuwan da suka faru da ya kamata in koma PDP. 2019 nan da suke magana, na fita na gaya wa mutane su zo su zaɓe su. Ina son PDP, in zaɓi PDP mana. Ko ban san lokacin wayannan abokan na duk PDP suke yi ba. Sanda suka ringa bi na suna roƙona dare da rana in zo in yi magana a Rano, ai mutane suna kallo, a Kiru ai mutane suna kallo, a Wudil ai mutane suna kallo, a Sumaila ai mutane suna kallo, A gurare mutane suna kallo. Me yasa lokacin ba su ce mun dan PDP ba? Wato hatsarin rayuwa shine, ka gane ko, kana tanaji, mummunan tanaji akan bawan Allah, Allah yana tanadin kare bawan nasa. Kuma dukkanin irin wannan masifar wanda zai zamu shugabanci a gaba sai ya sadu da ita. Ba za a bari haka kawai ka zo ka zama shugaba ba a ɗanɗana ma masifa ta rayuwa ba. Malam Ibrahim Shekarau ba an kore shi daga permanent aiki ba, ya dawo gida, Allah ya saka masa da gwamna. Abacha kama Obasanjo iya kai shi kurkuku a Yola, ƙarshen Najeriya, da niyyar shi zai zarce. Allah ya ɗauki ran Abacha, aka fito da Obasanjo ya zo ya zama shugaban ƙasar Najeriya. Daga kurkuku ba shi da kokobo, mutane suka tara masa kuɗi. Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya dawo da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso Kano bayan shekara 8, duk abin da za a yi ya bawa Ganduje. Allah da ya bawa Ganduje shine fa Allah nan na azalin azal. Allah da ya bawa Kabiru Gaya sanata, jam'iyya yana canza ta kamar riga. Allah ya bashi sanata, ya zo yi kamar haka. Dukkanin wannan Allah ɗin shine wanda ya ce la takuzuhu sinatun wala naumin, baya bacci baya gyangyaɗi. Yas'aluhu man fis samawati wal ardi, da wanda yake sama da wanda yake ƙasa da kudau da kurkuku, kowa roƙansa yake yi. Kuma kulle yawmin huwa fi sha'anin, kullum kuma da awa da minti da dare da rana yana karɓar addu'ar bayan nan nasa. Ya azurta, ya talauta, ya ɗaukaka, ya ƙasƙanta, ya bayar, ya hana, ya kashe, ya raya, ya ba da mulki, ya ƙwace mulki. Hakanan aikinsa yake a kullum Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuma daga fassarar ƙulhuwallahu za ka iya ganewa cewa baya shawara sanda yake yin wannan abubuwan. Duk wannan abin da suke yi, wallahi wahalar da kansu suke yi. Idan Allah ya yi za mu zama wani abu, wallahi ko a ina muke Allah sai ya ɗauko mu. El Rufa'i har gudun hijira yi, yana Ingila ya yi gudun hijira, Allah ya dawo da shi ya zo ya zama gwamnan jihar Kaduna. Zan baka misali sau shurin masaki. To su wanda bai yi imani da Allah ba, kullum tunanin da yake yi dabara ta za ta fitar da shi. To tun yana kulla ta, yana kulla ta, haka aka ringa yi da Annabi Musa. Yana kulla dabara, ya kulla wannan yau, ya warware wancan, ya warware wancan. Da Fir'auna, ishe shi Fir'auna raya Annabi Musa yake yi. Abin da ya kamata ka kiyaye. A ƙarshe bari in gaya maka wani abu. Sanda duk muka fito wannan abin, kaga mun yi shawara, mataki na farko kenan. Na biyu, na faɗa wa mutane abin da Annabi ya umarce mu mun yi istihara. Allahumma inni astakiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlika azim, har zuwa ƙarshe. Mun yi, mun sa an mana, iyalinmu da kowa da kowa. Mun duƙufa addu'a, muka tsaya muka yi aiki kuma. To sai kuma ɗaya ɓangaren, Allah Subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin Ƙur'ani: wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'awata da'i iza da'ani falyastajibu li wa liyu'minu bi la'allahum yurshidun. Idan bayina suka tambaye ka ni ya Rasulullah, to ka ce ina kusa da mai kira in ya kira ni. Ujibu da'awata da'i iza da'ani, ina karɓar addu'ar mai addu'a in ya kira ni. Bawa ba zai ɗaga hannunsa ya dawo da shi Allah bai amsa ba. Irin addu'ar da matasan nan suka yi, addu'ar da aka yi mana a masallatai, Ƙur'anin da aka sauke da komai da komai, aka zo aka ce wannan abu duk mun rasa. Da Allah ya bar mu da nutsuwar mu da kwanciyar hankali, to ya taimake mu. Amma falyastajibuli, ku jira. Allah ya faɗi haka ba. Waraka family, falyastajibuli kawai wal yu'minu bi la'allahum yurshidun. Ku yi imani kawai da Allah, wallahi Allah sai ya karɓi wannan addu'ar tamu. Saboda haka wali, wannan magana wai za mu PDP, ni ba PDP, ni fa da ni aka kafa APC. Kuma billahi azim, a kwanakin nan tsakanin invitation da in nemi da kaina, na je na ga President Buhari. To kuma ina da iko na je na ga President Buhari, sai in tafi adawa babu gaira babu dalili? Su abin da suke so dole sun tunkuɗa mu adawar. Ɗaya kenan. Na biyu, a cikin ministocin nan 36, wallahi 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 da aƙalla guda 20, aƙalla guda 20 babu buƙatar sai na gabatar da kaina a gare su. Me yasa ba su kallon wannan abubuwan? Idan ka zo kana cewa wai saboda ina da aboki ɗan jam'iyyar PDP koma PDP zan yi, To Sadi Wali da aka bashi minista, ai kwamishina a Kano fa. Kaga kenan dolen doliya mai girma gwamna a matsayinsa na gwamnan jihar Kano ya san wani amfani da wanda dalilin da ya sa ya yi, wanda in ka same shi zai gaya ma, kuma sai ka gamsu da wannan dalilin nasa. Shugaba Buhari bai baiwa Emeka Nwajuba minista ba daga jihar Imo, dan jam'iyyar Accord Party. Dan jam'iyyar Accord Party shine ƙaramin minista, ya sauka daga majalisa ya zama minista. Amma li haula il qaumi la yakaduna yafqahuna hadisa. Simple abu ba za su iya ganewa ba sai sharri. To wanda Allah ya rufe idansa dama sharri haka, ai a hakan suke tafiya fit sai su ji mu yau ga mu Allah ya yi mu.
Ina son mu baiwa masu kallon mu da sauraron mu dama mu daga wayar sa alabashi mu karanto waɗannan saƙonni daga cikin shafinmu na Facebook.
Bismillah
Lambar da za a iya kiran mu da ita ce 09010494923. Ita ce lambar da za a same mu kai tsaye.
Bayan kanka bane ba kawo Allah ne.
10494923 su ne lambobin da za a iya samun mu kai tsaye.
In an kasa, ci gaba.
To wayoyin layukan namu dai ba sa Ɗaukuwa.
Ka karanto a wannan.
Akwai sakonninmu.
In babu, mu ci gaba kawai da hirar mu.
A shafinmu na sada zumunta akwai saƙonni kamar haka. Akwai Rabiu Muhammad Lawan Gama wanda ya ce, "Assalamu alaikum, ina yi wa Honorable barka da zuwa. Tambaya ta ita ce, shin ina aka kwana dangane da batun shari'ar kujerarsa da kotu ta karɓe masa? Da fatan zai koma gida lafiya. Allah Ubangiji ya kawo babban rabo, amin."
Amsa?
Ita ce tambayar farko.
Ok, to alhamdulillah, Magana ai magana ta ƙare tun waccan hira da na yi, an gama da maganar kujera.
Akwai Abdullahi Mai Madrid Sheka ya ce fatan alkhairi ga kawu. To, wa alaikum salam, wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kana magana da Muhammad Bello Dan daga nan Ubawu.
To Muhammad Bello, kai tsaye muna tare da kai a Rahama Talabijin Dan Wudil da Rahama Radio.
Alhamdulillah.
Honorable Suleiman Abdurrahman Kawu Sumaila yana jin ka. Menene tambayar ka?
Alhamdulillah, ni dai tambaya ta kunci shawara nake kara ba Abdurrahman Kawu Sumaila cewa ya tuna cewa APC ba riga ce, kuma muna tare shi duk inda yake, in ma PDP gabe billahi lazi wa rabar ba da Abdurrahman Kawu Sumaila.
To yana jin ka.
Kuma sannan ina mai fatan alkhairi, kuma muna ƙara gode wa Allah da ya ƙara sa mana cewa komai na Allah ne, ba wai iyakacin abin da aka yi masa ba. Mu kanmu muna jin daɗi in yayi magana ya ce Allah da manzon Allah, yana kwantar da matasa zuciyoyinsu.
To.
Kuma muna tare da shi 100%. Wudil ta yi ce, Sumaila ma ta yi ce, haka mu da muke zama a unguwa kuma wana shi ne. Ina mai fatan alkhairi.
To Honorable Kaji.
Fatan Allah mai ci lafiya.
To, amin.
To na gode ƙwarai da gaske. Na tuni na faɗa maka dama cewa babu riga. Abin sani dai kawai shine babu wanda zai kore mu daga jam'iyyar da za mu kafa. Haka suka yi ta cewa 2015, wasu wanda suke faɗar kuma suka zo suka bar jam'iyyar mu, kuma muna cikinta. Ma ga dai wanda za a kora a cikin jam'iyyar. Ci gaba.
Akwai wani saƙon da yake cewa ina so Right Honorable ya yi mana bayani akan jami'arsa ta garin Sumaila, daga Awwal Adam.
To alhamdulillahi, to na gode mana Awal. Wannan personal abu ne da ya shafe ni. Kasan dai kalubalen da muke ciki a nan Arewacin Najeriya. A ƙididdiga da take hannunmu a yanzu haka, arewacin a Najeriya akwai jami'a mai zaman kanta guda 79, ba ta gwamnati ba. A cikin 79 nan, wato guda 39 mallakar ko coci ce ko kuma jami'an coci, ba wai ta Kirista ba ma, mallakar coci ko jami'an coci. Kimanin guda 60 a cikin waɗannan jami'o'i a hannun wasu al'umma suke. Da ka ɗauki ƙididdiga ka gani cewa a arewacin Najeriya ga baki ɗaya ba mu da guda 15 jami'o'in nan. Northwest.
Waya ta ɗan shigo mana kafin ka ƙarasa. Da wa muke tare? To kuma layin ya
Yamma, Northwest ɗin nan, jiha bakwai ɗin nan, muna da guda biyu a private university. In ka tura yaran da suke neman admission a wannan yanki ga baki ɗaya, wanda suka nemi su shiga BUK da KUT da Northwest da sauran jami'o'inmu, ana nan da wani mutane a ƙasa ba iyaka. Su kansu malaman da suke koyarwa, idan da yawan jami'o'in to za su samu dama na su je su yi a wasu jami'o'in domin samun yadda za su riƙe kansu ma, wannan yajin aiki da sauransu ya ragu.
Wa alaikum salam. Da wa muke tare?
Kuna tare da Bashir Sani.
To Malam Bashir, muna tare da kai kai tsaye. Menene tambayarka ko gudunmawarka a cikin wannan shiri?
Ina yi wa babban bako barka zuwa.
Na'am, yana jin ka.
Ina kuma fata ga Allah ya daɗa mana irinsu a cikin siyasar wannan ƙasa tamu.
Amin, yana jin ka.
To yayi.
Irin su muka rasa, shi ya saka muke halin da muke ciki yanzu. Kamar yadda ya faɗa ɗazu, abin da yake damun mu a arewacin Najeriya har yau shi kowane ɗan siyasa ko kowane matsalarsa ce a gabansa ba al'ummarsa ba. Ina masa fatan alkhairi, ina fatan Allah ya taimake shi.
To a gurguje, a gurguje, da wayannan dalilai na abubuwa da suke tunkaro mu baki ɗaya, na ga ya kamata na ba da tawa gudunmawar a personal capacity, a matsayina na ɗan ƙasa wanda nake ganin zan iya. Alhamdulillahi, kamar yadda nake ma maganan nan, in Allah ya yarda yanzu babban kwamitin da aka yi daga Abuja ya zo ya duba ya tabbatar, tun za su sauka ranar Litinin nan mai zuwa, za su je su ga sarakunanmu, su ga gwamna, su ga tsare-tsaren da muka yi, su gabatarwa da mutanen Kano wannan jami'a ta mun. Allah ya so ya yarda, shekara mai zuwa ko ƙarshe ko kuma farkon wannan shekarar mai kamawa za mu fara admission wannan, in Allah ya so ya yarda. Kuma na yi ta a Sumaila ne domin rage cunkoso da kuma sake bawa mutane a waje dama su ma aƙalla a kai ci gaba wuraren, kuma mutane su ɗauki 'ya'yayensu su kai su inda za su zauna su je su yi karatun nan ba tare da wani abu ya ɗauke musu hankali ba, wanda ka san wuri da zaman wurin yana taimakawa matuƙa ƙwarai da gaske. Kuma mun yi yawo a ƙasar nan, na ga irin yanda abokanmu da wanda ba su kai mu ba suka je suka yi. Don haka ina kira ga ni har na kusa fita daga cikin wani harkar, na miƙawa wanda za su tafi da wannan al'amuran harkar su su ci gaba tare da ita, raba ta da harkokina na siyasa, mu zo mu ci gaba da gwagwarmayar mu ta harkar siyasa insha Allah. Amma dai in Allah ya yarda komai ya kammala, in Allah ya so ya yarda, kuma ba mu da wata matsala akan wannan.
To ga waya, ga kuma wani saƙon. Wa alaikum salam. Da wa muke tare? Da wa muke tare? Wa alaikum salam. Layin naka ba kyau, ba ma jinka sosai. Ga wani saƙon kuma yake cewa salam, ina yi wa babban bako barka da zuwa wannan gida mai albarka, kuma muna yi masa fatan alkhairi da fatan zai koma gida lafiya. Daga Saminu Raina journalist Ɗanbatta. Sai Ma'azi Iliyasu Saidi ya ce kawu, ina yi maka fatan alkhairi, fata na ka dawo tafiyar Rabi'u Kwankwaso, wato jam'iyyar PDP, za a yi maka adalci tunda ka cancanta insha Allah. Akwai wani saƙon kuma ya ce salam, fatan alkhairi, tambaya ta wane yunkuri yake yi wajen ci gaban Sumaila da Takai duba da ba shi da mulki yanzu? Duba da baka da mulki, ya ce wane yunkuri kake wajen ci gaban wannan yanki na Takai da Sumaila? Wannan kuma Biliya ɗan Dinshe ya ce assalamu alaikum, ina yi wa Kawu Sumaila barka da zuwa, tambaya ta ita ce Kawu, ya kake ganin makomar APC a 2023? Sannan wace shawara za ka ba wa jagororin siyasar Kano, domin siyasar 2019 ba a yi siyasar da ta kamata ba a duk manyan jam'iyyun da muke da su a Kano? Kawu, ine maka fatan alkhairi.
To a amsa wa'annan sai in
Ilyasu Haruna ya ce, salam, ina yau babban bako barka da zuwa wannan zaure mai albarka, da fatan yadda ka zo lafiya Allah ya mai da kai gida lafiya. Honorable, tambaya ta a gare ta ita ce, wai don Allah me yasa duk wani mabiyinka ba za ka taɓa jin ya yabi duk wani shugaba ɗan jam'iyyar APC ba? Wa alaikum salam, waya ta shigo, da wa muke tare? Lafiya lau. To barka ka dai, wane ne? Alhaji Ali daga ina? To Alhaji Ali daga jihar Yobe. Menene tambayar ka ga Honorable Suleiman Abdurrahman Kawu Sumaila? Eh, me tambayar ka? Yana jin ka.
Ina masa maraba da zuwa. Sai batu da yi na kan haɗin ɗan arewa da Allah ya kara jaddada mana, ai nan yanzu yana kan shi.
Na'am.
Da Allah ya taimaka ya kara wannan bayani sosai kuma su ba mu gudunmawa.
To yana jin ka.
Allah ya sa da lafiya.
To madalla. To kaji shi Ali daga jihar Yobe ya ce yana Yawwa.
Naji, na ji, na ji, na ji.
Sakonnin fatan alkhairi ne dai ga su nan birjik.
Na rubuta tambayoyin da aka yi, zan amsa su.
To makomar APC a 2023.
Eh, zan amsa su. Eh, zan amsa su.
Takarar gwamna a Kano, 'yan takara sun fara fitowa. Ice me za ka ce? In ji Ali Yusuf.
To assalamu alaikum. Mai maganar makomar jam'iyyar APC a jihar Kano a 2023 da abubuwa da suka faru a 2019. To bari na ɗauki abin da babban waliyin Allah Shehu Muhammadu Bello ya faɗa a cikin littafinsa ko a littattafansa, da yake cewa ita daula ko shugabanci yana tabbata ne da adalci, amma baya tabbata da zalunci. Kuma ko da kafirai ne suka ce za su yi adalci, zai tabbata. Jam'iyyar APC matuƙar ta tsayawa adalci, insha Allahu babu abin da zai same ta. Akan samu kuskure na ɗan adam, to sai a bar shi a matsayin kuskure, amma kada ya zama ganganci.
Wa alaikum salam. Barka dai, da wa muke tare? Daga unguwar Sharifai. Malam Rabi Ibrahim, Honorable yana jin ka, me tambayar ka? Na'am. Me tambayar ka?
Mai wani fatan alheri.
To yana jin ka.
Kuma ina mai kyakkyawan zato. Duk wani abin da yake faruwa a gare shi, mun tabbata ga cewa duk wanda ya mumini, cikakken mumini, in dai ka cika mumini na gari, Allah zai ɗaukaka ka, zai same ka, zai jarabe ka irin wani abubuwa mataki daban-daban. Da haka muna wa wani rabu kyakkyawan zato, kuma muna mai fatan alheri. Allah ya sa ya zama gwamnan Kano 2023.
Thomas Rabiu yana godiya, yana jin ka. To Honorable, karasa.
To bari mu amsawa.
Tambayoyin.
Don haka ita makomar ita wannan jam'iyya ta mu, matuƙar ta tsaya ga adalci, Allah zai taimake ta insha Allah. Amma matuƙar bata tsaya da adalci ba, to za ta rushe kamar yadda PDP ta rushe saboda rashin adalci da ake ganin ta yi wajen karfa, wajen kafafa, wajen isa, wajen nuna cewa shikenan, ita ma sai ta bi wannan hanya. Amma matuƙar muka tsaya da adalci, babu wani abu da zai same mu. Sai mutumin Yobe da yi magana akan arewa, wannan yana da matuƙar muhimmanci, kuma shi wannan mutumin Yobe shine ya kamata ya gaya wa 'yan arewa halin da su suka shiga. Shi ya fi kowa sanin halin da suka shiga da irin masifar da muka yi ta tunkara wajen ganin mun fita daga cikin wannan halin. Wani ya ce ya kamata in dawo tafiyar Kwankwaso. To ina ganin tun da na taho akan layi na, aini akan layi na nake. Shine dai mai girma Kwankwaso ya kamata Ya zo shi wajen jagoran kuma mutuminsa shugaba Muhammadu Buhari, su yi tafiya tare da shugaba Muhammadu Buhari. Kuma dukkanin wanda suke wannan gwamnatin a jihar Kano yanzu ya yi haƙuri, ko mutum ya zage shi ko ya yabe shi, da ya yabe shi, ya ma sa jar hula, har ma jar hula uku suke tafiya da ita, duk yaransa ne gabaki ɗaya. Ya haƙuri da su, haka rayuwa take dama. Kuma dole a rayuwa, abin da nake so in ba shawara, in kana so, kamar yadda na ga wani masani ya faɗa a wani littafi, yake cewa dole in kana so ka zauna lafiya a matsayin shugaba a cikin rayuwarka, ka buɗe shafi guda na cewa za a yi maka yankan baya. To na yadda ni da wannan, shi ina ganin wannan abu ne mai mahimmanci, yadda da wannan. Na biyu, afuwa. Dole kuzul afuwa, a ringa yin afuwa, abubuwa da suka faru a ringa haƙuri ana mantawa da su, a tattaru domin al'ummar Kano ɗin, domin al'ummar ƙasar. Yana cikin zarata da ake ganin za a sa a gaba a kwaci wannan ƙasar Najeriya, yana ɗaya daga cikinsu. Saboda haka raba tafiyar da shi da shugaba Muhammadu Buhari saboda ɓacin ran gida hatsari ne. Sai magana akan wai 'yan dukkanin tafiyar mu ba sa yaban shugabannin jam'iyyar gwamnatin jam'iyyar APC ko shugabannin abadan Allah. Ka kula mana, ka yi da ji da gani da bayani gabaki ɗaya fa Allah sai ya tada mutane ya tambaya. Akwai wani ɗan waraka da ya tafi ya je shi ya zaɓi wata jam'iyya? Dukkaninmu jam'iyyar da muka zaɓa ita ce jam'iyyar APC. Mun fito mun yi tallan mai girma gwamna. An zo za a yi by election, mun sake yi. Ni kwamanda ma na waraka ɗin, ƙuri'ar da na samu, su waɗannan waɗanda kuke cewa shugabannin ne, duk ko fitowa daga gidansu kasa ringa yi suka yi ranar zaɓe. Babu wani abu da za ka yi wa mai girma gwamna a duniya da ya fice ka sa a zaɓe shi. Mun zaɓe shi, mun sa mutane sun zaɓe shi, sanda muke zaɓensa duk suna neman mu. Amma ku tausayawa 'yan warakan nan, ku ga abin da suka fito a mazaɓu 171 suka tsaya suka zaɓi Kawu. Zuwa dare kuka ce ba su ba ne, ini suka yi, suka haƙura suka bar mu Allah. Ku sake lura tsakani da Allah, ku ne kuka zo kuma ka zauna kuka ce na zo na yi takara ɗin nan. Na zo na yi takarar nan, cikinku kuka kasa ƙoƙarin ƙwatata. Kuka zuba wa 'yan warakan nan ido, ɓacin rai da tashin hankali duk ya dame su, muka yi ta cewa su yi haƙuri. Ba mu ne, ba ni ne na fidda ɗan takara a Sumaila da Takai ba. Gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano su suka kira mutanen Sumaila da Takai suka tsaye da Muhammad Baffa a takara. Su suka kira Muhammad Baffa suka ce Muhammad Baffa ya janye ya barwa Kawu. Su suka ce Kawu zo ka yi. Amma sun ana gani wayannan duk abubuwan da suka faru. Shin ni ne ba na so na tafi da mai girma gwamna da gwamnati da shugabancin jam'iyyar APC, ko wasu mutane ne suka sha aradu? Shin kuna ina tsaya Kuna ina a Rano a matsayina na jagoransu na fito na ce ga abin da za su yi, aka tilasta ni.
Wayoyi na ta shigo mana.
Deputy gwamna yana ɗaya daga cikin wanda ya matsa sai na yi magana. Abdullahi Abbas ɗan sarki, kana ɗaya daga cikin wanda ya ce sai mun yi magana. Na zo na muka ja aya da hadisai, muka roƙi mutane su je su zaɓi Sanata Gaya. Daga lokacin da aka zaɓe shi, ya bugo ya ce mana ya gode. Tun daga lokacin har zuwa yanzu, me aka yi wa 'yan waraka? Shin alkhairi aka bi su da su ko sharri? Duk maganganun da aka yi mun ja mun yi shiru. Za mu je wajen event ɗin gwamna, za mu buga musu mai musu waya. Amma wasu mutane suna nan sun sha aradu cewa su ai babban abin da ya fi damunsu, ya aka yi ne har yanzu Kawu a raye bai mutu ba, ko kuma ɓarin jikinsa bai shanye ba, wannan bala'i da ya shiga ya shanye, kaga yawonsa ma yake yi.
Saƙonni sun mana yawa.
Eh, bari tukunna Malam, don mu warware wannan magana. Wannan ɗan waraka ne ije iso kiwawa muka soka. Mun yadda jam'iyyar nan tamu ce. Ba abin da za ka yi wanda ya fice ka je ka zaɓi gwamnatin nan. Mun je mun zaɓe ta, mun yi duk abin da za mu iya yi, mun ja mun yi shiru, amma muna jin abin da ake yi. Kuma in magana kake yi, ni da mai girma gwamna yana American nan ma mun yi magana tare da shi.
Amma irin wannan maganar da ka ji, ko dai shi ya kirkire ta ko sa masa ita aka yi a baki cewa ku ɓata su Kawu. To fa mun koma gefe guda ma mun zuba ido, mun kuna jin mu, amma kana jin mutanen da suke fitowa gidan rediyo su zo su zage mu ko su ce mana duk abin da suka ce mana. Mun miƙa wa Allah al'amarinmu ga baki ɗaya. Dukkanin masu yin wannan abu an yi kafinsa. A gurguje a gurguje, akan maganar abin da yake faruwa a gare ni, wannan al'amari, wallahi mutane tun wuri, wallahi da sun fahimci yadda ma nake da irin yadda nake tunani, da sun kwantar da hankalinsu. Su suke rigimar su, mu ba rigimar muke da su ba. Su ne suke da tashin hankali domin conscience ɗinsu sun san cewa ba su kyauta ba.
Assalamu alaikum.
Tsaya wali, tsaya wali. Wannan abubuwa da suka faru, su suna dariya mun rasa mu, ko muna godiya ga Allah. Allah ya mana alfarma. Alfarmar da Allah ya mana shine ya ba mu haƙuri muka shanye wannan bala'i. Alfarmar da Allah ya mana shine mun kalli rayuwa irin ta bayin Allah, me ya faru a gare su ne. Annabi Yusufu yana ɗan annabi, ƙanin annabawa, ga abin da ya faru a gare shi, ya zama bawa, aka tsince shi, an jefa shi a rijiya, ya yi zaman kurkuku, an zarge shi, ya yi me, ya yi me. Daga baya ya zo ya zama prime minister. Abin da ake so, saboda lokacin da ya zama prime minister, ya tuno mutane da ake yi wa sharri, mutane da ake yi wa irin wannan makirci da hasada, mutane da ake zuwa a zaɓe su a sai da su a ma da ɗan kuɗi ba kasan kalilan. Duk dan Allah zai mai da shi shugaba, ya yi training ɗinsa, ya ba shi dukkanin irin wannan, ya ɗanɗana masa. Dukkanin wani bawan Allah da zai taso, sai Allah ya jarrabe shi, domin sanda duk ya zama shugaba, shi ma ya tuna cewa mutane. Saboda haka mu duk irin wayannan abubuwa kawai jarrabawa ce. Dukkanin kuma abin da za ku yi, ku tattaro duk makircin da za ku tattaro, kada ku saurara mana. Inna mai jibintar al'amarinmu shine Allah. A ƙarshe, akan maganar 'yan takarar gwamna a jihar Kano da aka ce sun fara fitowa, ko me zan ce? To ni abin da zan ce, sai in ce tsananin leni ne da suke yi wa Dr. Rabiu, ai Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Ko wata 6 gwamnatin bata yi ba, gashi na mutanen da ya mai da su mutane za su ruɗa gwamnatin tasa. Wannan rigimar sai ta ruɗa gwamnati, gwamnati ta kasa aiwatar da abin da ya kamata a ce ta aiwatar. Sai an zo taro, kaga ana fitar da makamai, ana doke-doke a taro. Mai girma gwamna ya kamata tun wuri ya taka musu burki. Dama binsa da suke yi, binsa suke yi domin buƙata. Yanzu bukatun sun fara fitowa. Ko wata 6 ba a yi ba, kun fara cewa za ku yi takarar gwamna.
Mu ba su dama.
Kun fara kiran meeting. A haƙura tukunna mana, a tura a gani, a yi yunwa hannun kora ya fita.
Layukan namu. Lokaci ya fara ɗaga mana hannu.
To Lokaci ya fara daga hannu. A ƙarshe ina kallon kamata ya yi mutane su yi alƙawura da suka ɗaukawa mutane a jihar Kano da halin da mutanen APC suke ciki da waɗanda ba APC ba, a yi ƙoƙarin sauke wannan nauyin maimakon a fara tunanin 2023.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Yusuf daga ina?
Yusuf daga Fatakwal.
Daga Fatakwal?
Eh, daga Fatakwal, Rivers State ba, eh.
To, Haji Yusuf, Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila yana tare da kai ta cikin wannan shiri na Turmin Danya. Muna ta fafatawa. Menene tambayarka?
Ya wato ni ma na kama ta yanzu kenan sai na gan shi, ina jin sunan sa, ina jin sunan sa, amma ban taɓa ma na gan shi da ido na sai yau a talabijin.
To, menene gudunmuwarka a cikin wannan shiri?
Ba saboda gudunmawa na gaskiya da yake bayanin da jama'a suke yaba shi, gaskiya mutumin nan ganin sa mutumin mai kirki ne, kuma Allah ya sake taya shi.
To, amin, yana muna godiya.
Allah kuma ya taimake.
Haji Yusuf, a gaida mutanen Fatakwal, sai mun shigo. To, madalla. Honorable, akwai wani sako nan daga Bashir Bala Shu'aibu, ya ce, "Salam Honorable Kawu Sumaila, garkuwan Kano ta Kudu, dan Allah yana so ka yi amfani da wannan dama ka kira ga gwamnan jihar Kano da ya dubi Allah, ya cire siyasa, ya taimaki al'ummar karkara, a samar musu da ayyuka na alkhairi. Sannan dan Allah a daure a kira ga dai gwamnatin da 'yan majalisu su daure a taimaki al'ummar karamar hukumar Gezawa a kan makaranta da ake ƙoƙarin samarwa ta ungozoma wadan ci gaban yankin Gezawa, Ungwaggwamin Jibir." Ya ce a ƙarshe ne maka fatan alkhairi. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Na'am, da wa muke tare kuma?
Kana tare da Mujahid Adamu daga nan jihar Yobe.
Mujahid Adam.
Alaikum salam. Daga nan jihar Yobe.
To, daga jihar Yobe.
Daga jihar Yobe.
Muna tare da kai kai tsaye ta cikin shirin Turmin Danya tare da Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila. Me tambayar ka ko gudunmawarka?
Tambaya ta shine, kamar yadda Honorable yake bayani a game da al'amuran da suka shafi Najeriya.
Na'am.
Ina so in yi tambaya ne a game da menene ita gwamnatin Najeriya take yi a game da wannan rufe iyakoki da take yi domin talaka don ya amfana. In yana da wata masaniya, taimaka gaya mana.
To madalla Malam Mujahid, a gaida mutanen Yobe, yanzu zai baka amsa. To, ka ji fa, in kana da masaniya kan wani alfanu musamman akan batun rufe iyakokin nan, to suna so su ji.
Gaskiya ba da cikakken rahoton da zan iya faɗa, in ƙarya da ciwo mari da zafi.
To. Salamu alaikum. Na'am, da wa muke tare?
Kana tare da Kamalu daga
Kamalu.
Daga Ƙarfi ne.
Daga Ƙarfi. To Malam Kamalu, Honorable yana jin ka.
Shawarar zan ba Kawu. Kana ji?
Na'am, yana jin ka shi ma.
Ya dage da Allah akan mu 'yan arewa da abin da ake mana, a kwato mana 'yanci, saboda gaskiya duk abin da ake ina bibiya sosai, abin da aka yi mai a sanata ba mu ji daɗi ba, mu 'yan Kano kan kenan. To da Allah yi ƙoƙari ya sake fitowa takara, mu muna tare da shi 100%.
To.
To shi ne wannan kuma jami'a Allah ya bada ikon gudanar da ita.
To amin Malam Kamalu Ƙarfi, muna godiya. To ga wata tambayar kuma, wannan ya ce me yasa mutane suke so ka tsaya takarar sanata ko gwamna ne, daga Musa Isa.
To da farko dai wancan da ya yi tambaya, na ji shi, kusan a haɗe take da wannan. Amma a waccan ina kallon ya kamata wani abu da na tuno kana cikin yin hirar nan. Yanzu kamar SA ɗin nan, Baban Tati daga Garko, ana ganin ai yana ɗaya daga cikin mutanen Waraka wanda suke yin magana. Shin iso nawa yana zuwa ya je ya kare ciyaman ɗin local government, ya kare gwamnati?
Sai ka kalli lokacin namu yanzu.
Lokacin ai tambayar ka nake yi, Wali, dan wato yarfan da sharrin yana yin yawa. Su ji tsoron Allah mana waɗannan mutane, ko wasu dawwama za su yi ne? Kai Sani, baka taɓa zuwa ka yi magana akan wannan gwamnatin ba? Anas, ana taɓa wannan gwamnatin a gaban ku, amma me wannan abubuwa suke ta faruwa ne? A gurguje a gurguje, wannan ya ce da wanda yi magana daga can yake cewa an tsaya zaɓe, da wanda kuma yake cewa mutane suke cewa an zo in tsaya zaɓe. To wallahi ban san abin da suka gani ba suke ta cewa in zo in tsaya zaɓe. Suna da dalilansu, duk da wasu suna kallon sun kai mu gefe, amma su kuma mutane suna cewa ga abin da ya kamata. In Allah ya so ya yarda, lokaci idan ya zo shi za mu ba da amsa na abin da ya dace.
To saboda yanayi na lokaci, bari mu karkare da saƙon wani bawan Allah da ya zo kafa da kafa tun daga kasuwar Farm Center, daga ƙungiyar GSM Buhari Media for Change Farm Center. Suleiman Yahaya Gawuna ya kawo takarda kafa da kafa cewa su ne maka fatan alkhairi. Tambaya ta ta ƙarshe wadda za mu karkare da ita, albashi mai ban kwana da masu kallo da sauraro, sai dai an sake dama mu sake gamuwa. An yi maka waɗansu ta yaya kake kallon makomar APC a 2023, sannan kuma menene burinka idan Allah ya kai mu 2023? Za a tsaya takarar kujerar gwamna ne ko sanata, kuma a wace jam'iyya? Da ka ba mu amsa sai mu
A to ai yanzu ni jam'iyyar APC nake, Wali, ka daina tambaya ta akan wace jam'iyya. Amma mafi mahimmanci abin da nake so ka ajiye a cikin zuciyarka, kuma kowaye ka kalli idansa ka gaya masa wannan shine matsayina. Kowaye fa, siyasar mu al'ummar mu, al'ummar mu siyasar mu, addinin mu siyasar mu, siyasar mu kuma al'ummar mu. In ya saba da wannan, kowaye, wallahi ba zan ba. Ba APC ba, ko AZ ce. Domin dole ka nemi abin da za ka iya amsa tambayoyi a gaban Allah in ka tashi. Allah ma ya ce ba zai tambaye ka arziki ba, mu ne za mu azurta ka. Da haka ba APC za a tambaye ka ko PDP ba, addini za a tambaye ka. Allazina in makkannahum fil ardi aqamu salata, su ne wanda in Allah ya karfafe su za su tsaye da sallah, wa atu zakata, su ba da zakka, su yi Umar da kyakkyawan aiki, su yi hani. Ba za a tambaye ka APC ba. Idan APC ta kauce, mu ma sai mu rabu da ita.
Al'ummar mu, siyasar mu, addinin mu, haka suke tafiya. Duk wanda ya zo da wani abu saɓani, wallahi ba zan ba.
Honorable Kawu, ba mu saƙonka na ƙarshe ga masu kallo da sauraro.
To, saƙona na ƙarshe a gurguje, a gurguje, wallahi ga 'yan siyasa nake so ni na yi kira, duk da babu lokaci.
Daƙiƙa ɗaya
Wato abubuwan nan suna bani mamaki wallahi. Malam Aminu Kano ya faɗi wata magana wadda tana nan a kasan kuma muna 'yan yara. Yake cewa a cikin mu 'yan siyasa akwai 'yan kulun kulufita gauta, akwai 'yan shirin ɓaci ba ba ba, akwai 'yan takanji ba kashi ba kanwa. Ya kira su da sunaye iri-iri. Wallahi ina kira ga 'yan siyasa, wallahi su rage fadanci, ƙarya da faɗar abin da ba shi kenan ba, dan ɗan wannan abin da ake basu, wallahi a haka za su ƙare. Ba za su koma gida su tsaya a zaɓe su ba, ba kuma za su naɗa su ba wa'annan mutanen, dan sun san akan ƙarya, sun san farashin su. Su tsaya a zo a kwaci mutane. Halin da mutane suke ciki wallahi ba shi da kyau. Kuma wallahi kamar yadda matar shugaban ƙasa ta faɗa, lokacin da mutanen Najeriya za su yi mana bore saboda kawai ɗan mata'i da muke nema, wallahi za mu shiga tashin hankali. Mun tsaya mun yi rigima, iyaka rigima, sai da PDP da Goodluck suka tafi. Wallahi tallahi idan yanzu muka zama mu ma irin waɗancan ɗin, wallahi Allah zai zo da wanda suka fi mu zafi su kau da mu. Wallahi kuma kautar da mu inda za a yi ba za ta yi mana kyau ba. Wallahi duk wannan abin da ake yi a cikin ɗaki ko a waje ko a wajen mitin ko duk ƙulle-ƙullen nan da suke yi, wallahi ba wata ganawa da za a yi, Allah sai ya zama shine na uku. Wala salasatun illa huwa rabi'ahum, wala kamsatun illa huwa sadisahum, wala adna min zalika wala aksaru, summa yunabbi'uhum bima amil. Sannan ya bada labarin abin da aka aikata. Wallahi duk wannan abin da ake yi, billahi azimu, mu jira ranar da za mu tashi, yawma tabiyaru hujuhu wa taswadu hujuh. Wallahi yanzu kam zaka iya yin duk abin da zaka iya yi, zaka iya ba wa'annan duk su zo su gidan rediyo duk sati su zo su faɗa abin da suke so a kanka, amma wallahi tallahi kai kaɗai za a saka a kabari, kuma kai kaɗai za ka amsa tambayar ka. Kuma wallahi sanda mutanen Najeriya, Allah wallahi ba zai bar zalunci ya kare ba, ya tabbata ba. Kamar yadda Allah subhanahu ya ta'ala ya kawo ƙarshen yadda su Goodluck Jonathan da ƙarfin mulki da Central Bank da komai, yana wanda ba musulmi ba, aka ce ya faɗi zaɓe, ya ce na taya wanda ya ci munna. Wallahi kai musulmi ka ringa wasa da rayuwar mutane, kana yaudarar mutane, wallahi tallahi kamar yadda Malam Aminu Kano ya ce, iza shamsun kuwirat, ga ta can za ta faɗi, kuma wallahi faɗuwar ta zo.
To, masu kallon mu da sauraron mu, kun ji yadda ta kaya a cikin wannan shiri na Turmin Danya, kimanin sa'a 2, inda muka tattauna da bakonmu na musamman kuma a karon farko, Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila OFR, tsohon mai taimakawa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari akan harkokin majalisa. A madadin hukumar wannan gida, Abdullahi Muhammad Wali nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Bayan kanka bane ba.